Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi mai suna Daren Baƙin Ciki, kashi na 9. Idan mai sauraro yana biye da mu a littafi na baya, mun tsaya inda Sarkin Fawa ya katse Malam Ayuba da cewa, na ji mana, amma tun da ba a ɗaura aure ba, ai ko maganar waye za a iya warware ta Ayuba. Duk abin da yaron nan ya kashe mata zan biya, burina kawai a ce Buji ya samu abin da yake buƙata a rayuwarsa. Kuma kaga yaron nan ya fara hankali tunda ya fara shiga birni yana koyon sana'a. Ya ce idan ma aka yi auren a can yake so ya zauna ma da ɗiyarka. Ai kaga ta samu ci gaba ko? Cikin ɓacin rai Malam Ayuba ya fara magana, kasancewarsa mutum marar haƙuri. A gaskiya Sarkin Fawa, sai dai na baka haƙuri, domin Allah ya sani ba zan iya tayar da maganar da na yi ba. Kuma ka san irin zumuncin da ke tsakaninmu da gidan iyayen yaran nan. Da a ce ku kuka fara yin magana da shi kenan, amma sai dai magana ta yi nisa, saboda kawai na zamanto ƙaramin mutum sai na rushe. Kuma ma ko da ni na amince, na san yayana Malam Hamza ba zai yadda ba. Don haka gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya ba wallahi. Sarkin Fawa ya dinga kallon Malam Ayuba cikin mamaki, ya nuna a ƙirjinsa cikin isa, ni kake gaya wa wannan maganar Ayuba? Ka fa san waye ne a garin nan, duk abin da kake buƙata ni mai iya baka ne, kuma ka san dai babu wanda zan je har gidansa na roƙi ya baiwa ɗana Buji auren ɗiyarsa a garin nan ya hana ni ko? Shi yasa na ce ka je wani gurin ka nemar masa, amma Dijatu kam gaskiya ta ƙare, na riga na bayar da aurenta. Malam Ayuba ya ƙara ba shi amsa a fusace. Sarkin Fawa ya ƙule matuƙa domin bai zaton abin zai zo masa da haka ba, amma sai ya haɗiye fushinsa ya ci gaba da magana. Ai shi kenan, tun da haka ka zaɓa, sai dai zan baka zaɓi daga nan har zuwa sati guda, ina jiran ka sauya shawara, idan kuma ba haka ba za ka iya ganin abin da baka zata ba wallahi, domin ni ban taɓa neman abu na rasa ba, haka ma kuma ɗana. Malam Ayuba ya ƙara fusata, au abin naka hadda barazana kenan Sarkin Fawa? To ka je ka yi duk abin da ka ga dama, amma in dai ina raye wallahi babu Dijatu, babu auren wani ɗan in ba Musa ba. Sai dai idan shi ne ya ce ya fasa, wannan kuma ɗaya. Sarkin Fawa ya saɓi babbar rigarsa ya wuce a fusace yana huci, shi ma Malam Ayuba ya koma cikin gida yana ta faɗa. Inna Abula ce ta fara tararsa da maganar cikin damuwa lokacin da ya shigo, ta fito daga bayan gida. Mai gida, Allah da ya sa lafiya, tun daga ƙofar gida ake jiyo hayaniyarka. Cikin damuwa ya fara magana. Ni da mutumin nan ne mana Sarkin Fawa, wai ni zai yi wa barazanar banza. Kina ji wai wannan lalatatten yaron nasa Buji shi ke son Dijatu, wai har idan ban bashi ba zan ga abin da zai biyo baya nan da sati guda. Yaron da kowa ya san halinsa ba shi da kunya, har babban gari yake zuwa ya siyo taba ya yi ta sha, babu wanda ya isa ya hana shi a garin nan. Cikin gaggawa Abula ta bar gurin domin idan magana ce akan Dijatu ba za ta tofa komai ba. Sai suka ci gaba da magana da Lami. Dijatu tana gefe tana jin su. Karo na farko a rayuwarta ta san cewa ashe mahaifinta yana ƙaunarta. Da tana ganin kamar bai damu da ita ba, amma yanda suka yi da Sarkin Fawa ya faranta ranta matuƙa, domin ta tsani Buji matuƙa, hasali ma ita tsoronsa take ji. Da a ce mahaifinta ya yarda da ya kashe ta gaba ɗaya, sai ta tsinci kanta tana godiya ga Allah cikin ranta bisa hukuncin da mahaifinta ya yanke. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar da ke tsakaninta da Buji ta baza gari, sai ga abokan mahaifinta sun zo suna ba shi shawara akan ya haƙura kawai ya baiwa Buji ɗiyarsa, domin Sarkin Fawa yana ta zuwa garinsu neman a shawo kansa, domin hankalin Buji ya tashi matuƙa, shi kuma ya ce sam. Hankalin Musa ya tashi matuƙa lokacin da labarin abin da ya faru ya faɗo kunnensa. Don haka da yamma ya shirya ya je gidansu, sai dai ta tabbatar masa da cewa ya kwantar da hankalinsa domin komai zai wuce, amma ya kasa haƙuri. Ganin yadda abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, sannan Sarkin Fawa Bai daina turo masa mutane ba, ya sanya Malam Ayuba ya yanke shawarar cewa a sati mai zuwa kawai iyayen Musa su zo a ɗaura aure tunda sun gama komai. Don haka sai aka fara maganar biki gadan-gadan. Wannan shine abin da ya kwantar mata da hankali. Cikin satin suka fara rabon alewar biki, ita da ƙawayenta su Asabe suka fara shirye-shirye irin nasu na 'yan matan ƙauye. Ranar Talata da yamma tana wankin kayanta a tsakar gida, Asabe ta zo mata da labarin zuwan Malam Sagiru da wani ɗan gayu cikin wata mota mai kyau. Bata san lokacin da ta bar wankin da take yi ta roƙi Asabe ta raka ta inda ta gansu ba, lokacin sauran kwanaki 3 a saka ta a lalle. Sagiru da baƙon da ya taho da shi Nasir, bayan sun ci abinci sun yi wanka, sai suka fara zagaye gari domin shaƙatawa, domin ya nuna wa Nasir garin, wanda shi ya zo garin ne domin ya ga ƙauyensu Sagiru, domin shi asalinsa ɗan birni ne, bai taɓa zuwa ƙauye irin wannan da sunan kwana ba. Yanzu haka sun samu hutun semester break, Sagiru ya ce zai zo garin nasu domin ya kwana 2, shine Nasir ya ce zai biyo shi. Nasir ƙanin matar Kawu Abbas ne, yana karatu a jami'ar Maiduguri, wato University of Maiduguri. Kasancewar yayarsa tana garin tana aure, lokuta da dama yakan zo gidanta su yi hira ko neman wani abu. Wata rana da ya zo gidan suka haɗu da Sagiru da ke zaune a gidan, suka yi hira, daga ƙarshe suka gano a makaranta ɗaya suke karatu. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya haɗa jininsu. Duk da ba abu ɗaya suke karanta ba, suna ɗan haɗuwa a makaranta, domin shi Nasir yana karantar medicine ne. Yana shekararsa ta huɗu ne ma, yayin da shi kuma Sagiru yake karantar law. Wani lokacin ma Sagiru idan bai son komawa gida sai ya tafi ɗakin Nasir ya kwana. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya sanya shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Don haka duk sanda Sagiru yake shira da Anti Zulfa, matar kawunsa Abbas, yana ba ta labarin garinsu, wani lokacin har da Nasir ɗin. Sai suka kwaɗetu da son zuwa garin, kasancewar ita ma bata taɓa zuwa garin nasu ba, domin sai daga baya ne ma mijinta ya dawo da zumunci da mai gari mahaifin Sagiru, don tun bayan mutuwar mahaifansu suka watsar da danginsu na can. Yawan jin labarin garin su Sagiru da Nasir ke yi shi ya sa shi jin sha'awar son zuwa ganin garin. Daga ƙarshe lokacin da ya ji Sagiru zai je bayan sun samu hutu, ya ce shi ma zai je. Shi ne ya ɗauko su cikin motarsa suka taho, domin shi Nasir ya tashi ɗan gata gaba da baya. Iyayensu suna yi masa komai, kasancewar babansa tsohon ɗan boko ne, har mukamin minista ya riƙe a gwamnati da ta shuɗe. Matuƙa Nasir ya ji daɗin yanda suka zagaye garin da irin yanayin garin, duk da ya fuskanci garin cike yake da talauci da rashin aikin yi, amma ya kula mutanen garin suna da wata ɗabi'a ta riƙe mutunci da girmama baƙo, domin duk inda suka zagaya sai an gaisar da shi, tunda shigarsa da yanayinsa ya nuna musu ba ɗan garinsu ba ne. Sannan a garin kowa ya san kowa. Sannan yanayin kyawun mutanen garin ya ƙayatar da shi matuƙa, domin fararen Fulani ne masu kyau. Duk da da yawansu wahala ta disashe kyan nasu, amma ya samo amsar tambayar dalilin da yasa ake yawaita yi wa matan garin fyaɗe a labarin da Sagiru ya bashi, domin suna da kyau matuƙa. Sannan yanayin irin shigarsu ba sa rufe jikinsu sosai, har abin da ke cikin ransa ya kasa ɓoyuwa sai da ya bayyana a fili. Tabbas dole fyaɗe ya yawaita a garin nan naku, Sagiru. Lokacin da yake faɗar maganar suna tafe a hanya, Sagiru ya waigo ya kalle shi cikin mamakin jin abin da ya faɗa. Me yasa ka ce haka, Nasir? Nasir ya yi ɗan gyaran murya sannan ya ci gaba da magana. Tunda muka shigo garin nan nake ganin 'yan mata, duk da ba wasu masu girma ba ne, amma babu wacce take tafe da gyale, kowacce ta ci ɗamara da shi, kuma da yawa 'yan matan suna sanye da riguna ƙanana ne. Duk da na kula ba ku da yawan wayewa, amma bai kamata a ce za a dinga irin wannan shigar ba, ko kai baka taɓa kula da hakan ba? A ƙiyasin da aka yi a duniya, ƙasar Indiya ta fi ko'ina yawan fyaɗe ga 'yan mata, su kuma irin al'adarsu da shigarsu ke ja musu haka bayan sun kasance masu kyau. Sagiru ya gyaɗa kai cikin gamsuwa da abin da Nasir ya faɗa. Gaskiya haka ne, ban kuma taɓa kawo wannan tunanin a cikin raina ba, Nasir. Nasir ya yi murmushi ya ce, saboda ka damu da abin da ke faruwa ne matuƙa fiye da nemo mafitar da hakan zai daina faruwa. Suka ci gaba da hirarsu da tattaunawa har suka je wata majalisa Ta abokan Sagiru suka ƙarasa suka zauna suka fara fira. Suna zolayar Sagiru, abin da ya fi yi musu daɗi duk da Sagiru ya ci gaba bai taɓa tunanin ya fi su ba. Shi daman haka ya taso, bai taɓa tunanin shi ne ɗan mai garin garin ba har kuma yanzu. A nan gurin ne ɗaya daga cikin abokan Sagirin ke ba shi labarin shirye-shiryen bikin Dijatu da ake yi. Ya sanar da shi saura kwanaki 3 ma a saka ta a lalle, amma sai Sagiru ya yi kamar bai damu ba. Sai dai tun daga lokacin ya ɗauke wuta ba su ƙara jin bakin shi ba. Daga ƙarshe ma ya miƙe ya ce da Nasir su tafi. Suna tafe a hanya yake cewa da Nasir ya kamata su koma yau. Da sun yi za su kwana 2 ne a garin, amma shi ya ji duk garin ya fita daga ransa gaba ɗaya. Nasir ya san maganar Dijatu, don haka yake ta tsokanarsa. Sagiru bai kula shi ba domin yana cikin tsananin damuwa matuƙa. A can ƙofar gidan su mai gari, yara da manya sun zagaye motar da suka zo da ita ana ta kallo. Dijatu da Asabe suka ƙaraso cikin sauri su ma suka tsaya daga can nesa suna kallon motar da ke ajiye a gefen gidan mai gari. Asabe ta ce mata, "Kin ga yadda Malam Sagiru ya zama ɗan birni? Wallahi komai nasa gwanin ban sha'awa, sai ma kin gan shi." Gaba ɗaya ta ji ba ta da burin bayanta ga Malam Sagiru, sai dai sun jima a gefen gidan suna son ganin su, amma ba su gan shi ya fito ba. Daga ƙarshe har suka yanke ƙauna suka juya da nufin komawa gida. Daga nesa Dijatu ta hango Sagiru da Nasir tafe, sai ta ji wani sanyi cikin ranta, sai dai hankalin Sagiru gaba ɗaya baya tare da ita. Amma abin mamaki, kallo ɗaya da ta yi musu suka yi ido huɗu da Nasir da suke tare da Sagirin. Nasir ya ji wani irin bugun zuciyar da bai taɓa ji ba daga kallon Dijatu sau ɗaya. Tun daga nesa ya taɓo Sagiru da sauri da kansa ke ƙasa yana faɗin, "Inna lillahi, Sagiru, kalli wata irin halitta a cikin garinku." Sagiru ya kalli inda yake nuna masa da sauri sai ya hango Dijatu. Ya ci gaba da magana, "Kai wallahi garin nan naku akwai kyawawan mata, wannan ta tafi da imani na wallahi, kai subhanallahi." Duk maganar da yake yi idan Sagiru yana kan Dijatu da suka nufo su, bakinta ya ƙi rufuwa don daɗi, shi ma nasa haka bai jin mai Nasir yake faɗa har lokacin da suka haɗu da juna. Cikin shauƙi da jin daɗi ya ambaci sunanta. Dijatu ta yi dariya cikin jin daɗi ita ma gami da amsawa, "Na'am malam, ashe da gaske ne kai ka shigo garin yau?" Nasir yana ci gaba da kallon Dijatu cikin tsananin tashin hankali da wata irin soyayya da bai taɓa jin son mace ya shiga cikin ransa irin wannan ba. Amma jin ita ce Dijatun da Sagiru yake yawan bashi labari, sannan kuma an kusan yi mata aure, sai ya ji gwiwarsa ta yi sanyi, amma ya kasa ɗauke idonsa daga surarta mai kyau. Yana jin hirar da suke yi cikin jin daɗi da nishaɗi har zuwa lokacin da Sagiru ya sako wata hirar daban. "Ashe ranar Juma'a za a ɗaura auren ki Dijatu?" Dijatu ta sunkuyar da kanta ƙasa ta kasa magana, sai Asabe ta ba shi amsa tana murmushi, "Baka ga har ta fara kyan amarci ba, kullum sai ta yi wanka da ruwan lalle, amarya kenan." Sagiru ya ɗan yi yaƙe yana kallon mutanen da ke wucewa jefi-jefi suna kallon su, sai ya daure ya yi magana. Ya dafa Nasir, "Wannan abokina ne kuma yayana, sunansa Nasir, makarantar mu ɗaya amma ya wuce ni a karatu." Dijatu ta kalli Nasir cikin yanayin murmushi, "Ina wuni?" Wani irin kallo ya mata wanda ta ji tsigar jikinta ta tashi gaba ɗaya. A can baya tana ganin kyan Sagiru, amma yau sai ta ga wanda ya fi shi komai, domin sai yanzu ne hankalinta ya kai kanshi. Cikin ƙarfin hali Nasir ya amsa mata yana ɗan zolayarta, "Kin kusa zama amarya ko Dijatu? Allah ya sanya alkhairi." Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta kasa yin magana, sai Sagiru ya ci gaba da magana, "Kin san kuma me?" Ta gyaɗa kai alamar a'a. "Irin karatun da kika yi fatan yi, wato likita, shi yake yi." Cikin sauri Nasir ya amshe, "Au, da likita take son zama ne?" Sagir ya gyaɗa kai, "Ƙwarai da gaske, amma dai yanzu gashi za a yi mata aure ko?" Ta ƙara kawar da kanta cikin kunya, ba ta son jin maganar auren nan. Sagir ya ƙara kallon mutanen da ke wucewa suna kallon su, ya yi magana, "Ko za ki wuce gida mu haɗu a dandalin gaɗa in an jima, domin zan kai Nasir domin ya kalli irin rawar ku, don bai kamata a ce da tsakiyar ranar nan na tsayar da amarya ba ko?" Dijatu ta yi murmushin yaƙe tana faɗin, "Babu damuwa." Daga can nesa suka jiyo magana ana kiran sunan Dijatu, gaba ɗaya suka waiga. Musa ne ke tafe da wata babban leda a hannunsa. "Daga can gida nake Ƙaninki Lukman ya ce mini kin yo nan hanyar, shine na biyo ki. Ta kalli Sagiru ta kasa magana har lokacin da Musa ya ƙaraso gurin, ya kalle shi cikin mamaki. A'a, Sagiru 'yan boko, yaushe a garin ne? Cikin ƙarfin hali Sagiru ya ba shi amsa, ɗazu muka shigo garin, mun same ku lafiya? Musa ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, cikin ƙarfin hali ya bashi. Daga nan Musa ya kalle ta, kinga, zo mu je mu ƙarasa maganar a ƙofar gida, domin dai na san ba zai wuce maganar makarantar bokon da kike son ki ke da Malam Sagiru ba ko? Kafin ta yi wata magana Asabe ta kamo hannunta da sauri, mu je ku ba mu kuɗin gaɗar mu ma da sauri, domin na ga take-taken abokanka masu wayo ne. Asabe ta ja ta suka fara tafiya tare da Musa ba tare da ta ba ta damar yin magana ba. Ta wuce ta bi su, amma kuma tana ɗan waigowa ta kalli Sagir da abokinsa. Sai take ganin su kamar wasu irin mutane daban ba su ba, kamar su wata halitta ce ta daban da sauran 'yan garin. Tabbas dole za ka jima kana maganar Didatu Sagir, amma tsakani da Allah ni yanzu laifinka kawai nake gani ba na kowa ba. Sagiru ya kalle shi cike da mamaki, kamar yaya? Wallahi ba karatu ba, ko birnin Sin za a kai ni karatu, ina da yarinya irin wannan sai na aure ta sannan zan tafi, domin samun irin su Dijatu cikin ƙarnuwa ba shi da yawa. Kana ganin za ka iya ƙara samun mace kamar ta a nan gaba? Sagiru ya yi ajiyar zuciya cikin tsananin damuwa. Wallahi ban sani ba, amma ka sani maganar da ka faɗa na yi ƙoƙari akan hakan, amma ina maganar aure ran mahaifina ya ɓaci ya dinga faɗa, dole kaga babu yadda zan iya yi ko? Nasir ya girgiza kai cikin damuwa. Kaga yadda kawai ka yi asarar mace abokina, wallahi ko ni da za a bani damar auren yarinyar nan a yau ɗin nan zan biya sadakinta na aura. Sagiru ya kalle shi cike da mamaki, ban gane me kake nufi ba. Nasir ya ɗaga kafaɗa, ba zan ɓoye maka ba wallahi, kallo ɗaya na yi wa Dijatu ta shiga raina, na je ina son ta irin soyayyar da ban taɓa yi wa wata ɗiya mace ba, amma gaskiya kana da matsala wallahi Nasir. Ba matsala ba ce, gaskiya kawai na fito na faɗa maka. Tab, cakwakiya kenan. To masu saurare, da fatan za ku yi mana afuwa mu kasance a shiri na gaba domin jin wannan turka-turka shin ya za ta kasance.